الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya ba mu iko za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Akhdari, wanda muna wannan shine karatu na biyu ina ganin bayan ranar da muka fara. Muna cikin muƙaddimar littafin inda malam ke bayani da abubuwan da suke wajaba akan shi baligi. Mun yi dogon bayani akan waye baligi, sannan lokacin da ake sa rai namiji ke balaga, takalifi na shari'a ke hawa kansa, haka nan ita ma mace. Malam ya muna bayani akan cewa wanda yake wannan marhalan, abu na farko shine inganta imaninsa. Ya gwargwado ɗan abin da muka sani, mun yi bayani akan yadda zai inganta imaninsa, me imanin da kuma yadda zai inganta imaninsa. Sannan bayan ya inganta imaninsa tsakanin shi da Ubangiji da duk abin da ya ƙunshi imanin da ake buƙata ya yi ya ƙudurce a zuciyarsa. Sannan sai abu na biyu, ya san abin da za a gyara masa farillansa na ainihi, wayannan farillai na wajibi na dole wanda sai kansa, wanda wani ba zai iya ɗauke masa ba. Shi ma mun yi bayani a kai. Sannan aka ce kuma bacin ya san wa'innan abubuwan da za su gyara farillansu na wajibi, da sanin hukunce-hukuncen tsarki da sallah da azumi. Sannan sai aka ce kuma ya kiyaye a bisa dukkan dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa iya gwargwado, ya kiyaye. Sannan ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi, ya hannu daga inda Allah ya hana sa. Sannan kuma wajibi ne akan baligi wanda taklifi na shari'a ya hau kansa shine ya dinga tuba zuwa ga Allah. Ina ga akan wannan muka tsaya, mun yi magana akan tuba, har muka yi magana akan sharuɗan tuba. Akwai tuba tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa na'am da Allah, wanda yana da sharuɗa guda uku, mun yi magana akai. Na farko, yin nadama akan laifin da mutum ya aikata. Ina fata an fahimci da kyau. Da niyyar mutum ba zai da ƙara da mutum ya ƙudurci niyyan ba zai ƙara komawa ga wannan laifin ba. Sannan kuma ya bar laifin a lokacin da yake jin daɗi, yake da ƙarfi akan wannan aikata saɓon da yake yi. Ba sai ya tuba ba, ba sai mutum ya tsufa ba, ko ya kai ga yana da naƙasa a rayuwarsa ta yadda ba zai iya aikata wannan laifin ba sai ya ce tuba. A'a, a lokacin da mutum ke da lafiya, yake da lafiyarsa, yake da kuruciya, a lokacin da yake aikata wannan laifin, a lokacin ake son ya tuba. Tuba tana da muhimmanci sosai. Tuba tana daga cikin manyan abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya umarni bayansa da su yi, domin tuba hanya ce ta komawa ga Allah bayan mutum ya aikata kuskure ko zunubi. Haka za mu iya samun ma'anar tuba akan cewa abin da tuba take nufi shine komawa daga barin zunubi, mutum ya koma zuwa ga biyayya ga Allah, tare da nadama da yanke shawarar cewa mutum ba zai sake aikata irin wannan zunubin. Tuba yana da muhimmanci. Daga cikin muhimmancin tuba, tana da muhimmanci kamar haka. Na farko, tuba yana kankare zunubi, yana goge mutum zunubi. Allah yana karɓar tuba kuma yana gafarta ma wanda ya tuba idan ya tuba, tuba amma na gaskiya. Dalili a Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna ku tuba ga Allah ya ku mu'minai la'allakum tuflihun. A cikin suratul Nur aya na 30 da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa tubu ila Allah ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
Wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata ayyuka na gari, to Allah zai mayar masa munanan ayyukansa su zama na gari, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Furqan aya na 70. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: man taba wa amana wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Abu na biyu, Allah yana son masu tuba. Yana daga cikin muhimmancin tuba take da shi shine Allah yana son masu yawan tuba, masu koma zuwa gare shi. Ina fata an fahimci nake. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya cewa: inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Cikin Suratul Nisa'i, a cikin Suratul Baqara aya ta 222, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan aya. Kaga wannan Allah ya gaya mana ƙarara a cikin wannan aya, Allah yana son bayansa masu koma zuwa gare shi. Abu na uku, tuba tana hana fushin Allah. Yana daga cikin muhimmancin da tuba take da shi shine tana sa mutum ya fita daga cikin fushin Allah. An fahimta ko? Idan mutum ya tuba daga cikin zunubansa, yana sa mutum ya samu Allah subhanahu ta'ala ya kawar da kai daga masa azaba a duniya da lahira. Abu na huɗu, tuba tana kawo natsuwa da farin ciki. Idan mutum ya zamanto mai tuba ne daga laifukan da yake aikatawa, to zai samu zuciyar shi ta zamanto tana cikin nishaɗi da natsuwa da farin ciki a kowane lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi mai inganci yana ce muna lallai Allah yana farin ciki da tuba, Allah yana cikin farin ciki da tuba fiye da farin cikin mutum da ya rasa raƙuminsa a cikin jeji sai ya same shi. Wannan hadisi ne mai tsawo a cikin Sahih Muslim, wanda shine hadisi na 2747, wanda hadisin inda manzo Allah sallallahu alaihi suke cewa Allah shi ya fi farin ciki da bawa a lokacin da yake tuba zuwa gare shi sama da bawan da ya farin cikin nan wanda yake akan yana tafiya a cikin kurmumin daji kuma akan raƙumarsa, wanda akan raƙumar nan nashi akwai dukkan guzurinsa na ci da sha a ciki. Ya ɗan zauna ya huta a gindin wata bishiya ya shigida, ko kuma kamar yadda ya zo a cikin hadisi, yana cikin tafiya sai wannan raƙumar sai ta yi tutsu da shi, sai ta gudu. Ya neme ta ba inda bai neme ta ba, ta riga ta gudu ta fice ne a cikin wannan dajin. Ai ya cire tsammani daga samun cewa ta riga ta ɓace mai, sannan ya cire tsammani daga kuma samun ci gaba da rayuwa, saboda babu a tafiyarsa ya yi nisan da ba zai iya koma ba, kuma sannan ni bai kai inda zai je ba, sannan bai da guzurin da zai ci. Ya cire wannan tsammanin, ya kashingida a gindin wata bishiya yana huta, yana buɗe idonsa sai ga wannan taguwar tasa ta zo ga ta a gaban shi tana tsaye. Saboda tsananin farin cikin wannan taguwar da ta gudu ta dawo zuwa gare shi, sai ya kuskure saboda farin ciki ya ce, ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. To wannan me ya jawo masa farin cikin nan har ya kai ga wannan kuskuren? Shine dabbarsa da ta guje masa, yanzu kuma sai gashi ta dawo zuwa gabansa. Manzo Allah ya ce Allah ya fi farin ciki, farin cikin Allah ya fi na wannan mutumin sama da kai bawa a lokacin da ka bujire masa, ka ƙaurace ma Allah, ka je kana yin abin da Allah bai so, to sai ka zo ka tuba yanzu ka dawo zuwa ga Allah, to Allah ya fi farin ciki da kai saboda farin cikin da wannan mutum ne. Ina fata an fahimta. Saboda haka yana da kyau sosai mu dinga yawaita tuba daga zunubanmu. Abu na biyar, babu zunubi da yake da girma fiye da rahamar Allah. Dan mutum yana da zunubi, in ya riga ya tuba, to rahamar Allah tana rinjayen wannan laifin nasa, Allah zai gafarta masa. Dalila cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa ya ku waɗanda suka zalunci kawunan su, ya ladina asrafu ala anfusihim, ko yadda ayat take, Allah ya sa na karanta, ya ayyuhal ladina ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a inna Allah huwal ghafurur rahim.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin wannan sura ta suratul Zumar, aya ta 53. Allah ya ce, ya ku waɗanda, ya ku bayina waɗanda kuka je kuka cancanza, kuka yi zunubi, to la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗeba tsammani daga samun rahamar Allah a lokacin da kuka dawo neman, kuka dawo zuwa ga Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta dukkan zunubai gaba ɗaya, matuƙar mutum yayi tuba taubatan nasuha, ba tuban mazuruwa, to Allah zai yafe mutum. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah shi mai gafara ne mai jin ƙai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar tuba, Allah yana karɓar tuban bawansa muddin rai bai zo mutuwa ba. A cikin hadisin Tirmidhi, hadisi na 3537, Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yaqbalu tawbata ma lam yughayyir, tawbatal abd ma lam yughayyir. Matukar mutum bai zo gargaran mutuwa ba, to Allah na karɓar tuba. Saboda shi yasa ake son mutum ya tuba. Shine maganar dalilin malam ke cewa mutum ya tuba a lokacin da kake jin daɗin laifin, kake da lafiya, kake da ƙuruciya na aikata laifi, to a wani lokacin ake son ka daina aikata ta, ka tuba, ka koma ga Allah da niyyar ba za ka ƙara komawa ba. A taƙaice, tuba tana daga cikin manyan hanyoyin samun rahamar Allah, hanya tana daga cikin manyan hanyoyin na samun gafara Allah da kuma ceto a lahira. Lokacin da babu lokacin, ya ce a lahira babu lokacin da yake makara, babu lokacin da mutum ke makara, matuƙar akwai rai a cikin, lallai matuƙar idan mutum akwai rai a jikinsa, to bai makara ba, Allah yana iya karɓar tubansa. Amma abin da aka fi so shine ba a son mutum ya jinkirta, mutum ya ta aikata zunubi. Jinkirta ma tuban shi kanshi laifi ne, wani zunubin ne. An fahimta ku? Jinkirta tuba akan lokacin da mutum ke laifi, ya san yana laifin ne, kuma an faɗakar da shi, ya gane, ya fahimci laifi ne, sannan kuma mutum ya jinkirta tuba, to shi ma jinkirin yana cikin manyan laifuka da ake ciki. Bari mu koma cikin littafin mu kai tsaye, inda malam subhanahu ta'ala, inda malam Allah subhanahu ta'ala yake faɗi. Na afwan, mun kammala wannan bayani. Malam mai littafi yake cewa wa shuruɗu tawbati, ina ga mun karanta shi wancan, ko wanda suke bibiyan karatu mun karanta shi ko ba za a iya gane ba? To bari mu tashi daga wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata. Sharuɗan tuba shine mutum yayi nadama akan abin da ya aikata na zunubi. Wannan zunubin nan na shan giya ne, sata ne, caca ne, abin nan ne, zina ne, luwaɗi ne, cin zarafin maƙwabci ne, saba ma iyaye ne, saba alƙawari ne, dukka. To mutum yana da kyau ya yi nadama akan wannan laifin, sannan ya niyyan ba zai ƙara koma zuwa ga wani zunubi ba cikin abin da ya saura a rayuwarsa. Kuma abu na uku shine mutum ya bar aika, wa an yatruka al-ma'siyata, mutum ya bar aikata ita wannan saƙon fi sa'atiha, a wannan lokacin da yake aikata ta. In kana mutalabbisan biha, a lokacin in ya kasance mai cuɗanya ne da ita wannan saƙon. Sai ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata, baya halatta mutum ya jinkirta tuba. Sannan wala yaqula hatta yahdiyani Allah, mutum ba zai ce ai sai Allah ya shirya da ni. Ka san akwai wanda suke faɗin cewa ai shirya ce ta Allah, shirya ta Allah ce ko? Mutum yana laifi, mutum yana shan wiwi, mutum yana caca, mutum yana zinace zinace, mutum yana dukkan wasu laifuka, kila ka same shi da kai sai shi, ka mai magana sai nuna maka kai ma fa da kanka shiryu nan fa ba kai kama kanka ba, shirya nan ta Allah ne, in Allah ya so shi da shirya zai shirya. Ko wanda suke faɗa haka, wannan faɗin hakan nan ba ƙaramin laifi ba ne shi ma. Malam a cikin littafin ne ya ce faɗin haka fa innahu min alamati shiqa, mutum yana daga cikin alamar rashin rabo ne a lahira. Domin mutum bai iya sanin cewa a wannan lokacin da mutuwa tana iya zuwa masa bai tuba bar ga Allah, kuma Allah subhanahu wataala zai hukunta shi, zai masa azaba da wannan abin da yake aikatawa. Saka alamar taɓewa, alamar rashin rabo a lahira shi ke sa mutum ya yi wannan, a faɗi wannan magana, wa khidlan da taɓewa, wa qamsul basirati, malam ya ce da shafiwan basira da rashin sanin me ya kamata, shine mutum ke faɗin haka. Sannan wa yajibu alaihi, malam sai ya ci gaba gaya mana abin da yake zama wajibi akan wanda taklifi na shari'a ya kansa, baligi kenan. Hifzu lisanihi, mutum ya kiyaye harshensa, anil fahsha'i ko min al fahsha'i, daga alfasha. Wajibi ne mutum ya ƙoƙari ya kiyaye harshensa, domin duk a cikin gaban da Allah subhanahu wataala Ya halitta ma ɗan adam, babu gabar da take mafi hatsari a jikinsa irin harshensa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya magana da wanda daga cikin sahabban sai na masa nasiha, sai ke kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kama harshen, sai ya fito da shi, sai ke ce masa: "Kuffa alayka hadha, ka kiyaye wannan, ka shaidinka da wannan." Sai wannan sahabin nan sai ke cikin mamaki yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Shi yanzu Allah zai kama mu da abin da muke magana da shi a cikin wannan da wannan harshen namu?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai: "Sakilatka ummuka." Kamar irin mutum ya maganan da baka yi tsammani zai faɗi ba, ya ce kai canka da wannan maganan da ka faɗi. Shi na sallallahu alaihi wasallam ba wai ya tsine masa ba, ya kai masa alƙawari, ya ce kai kai ku sakilatka ummuka. Sai ce: "Wa hal yakubbu an-nasu ala manakhirihim, aw wa hal yakubbu an-nasu ala wujuhihim, aw qala ala manakhirihim?" Shin akwai abin da ke saurin kifar da mutane cikin wutar jahannama akan fuskokinsu ko kuma hancinansu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Illa hasaidu alsinati", face girbe-girben harsunansu. Harshe yana da wato masifa, yana da illa da yawa, domin da harshe ne ake gulma, da harshe ne ake annamimanci, da harshe ne ake hassada, da harshe ne ake ƙarya, da harshe ne ake yin abubuwa da dama da suke jawo mutum fushin Allah. Yanzu nan mutum zai faɗi wata magana da kai baka ɗauke ta bakin komai ba, yanzu nan sai Allah ya fushi da kai da wannan maganar da ka faɗi. Saboda mu ƙoƙari mu kiyaye harsunan mu daga magana ta alfasha, wal munkar, da kuma abin ƙi. Munkar shine duk abin da shari'a ta kyamata, wa kalamul qabihi, da mummunar magana, da faɗo ta magana wanda take gaba ɗaya zaka ji ta magana kamar me, ko kuma magana ta batsa, ko magana na cin mutuncin musulmi, ko magana ta wulaƙanta musulmi, ko kuma magana wanda take sam babu alkhairi a cikin ta. To ana son mutum ya kiyaye harshen shi daga faɗo wannan abubuwa. Wa aymanu talaq, da rantsuwar saki. Ana son mutum ya kiyaye rantsuwarsa, domin rantsuwa ita ma wata reshe ne daga cikin reshe na ibada. Bai halatta mutum ya yi rantsuwa da komai sai da Allah. Ina fata an fahimci da kyau. Rantsuwa ita ma ibada ne. Da sallallahu alaihi wasallam man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda ya zanto zai rantsuwa, in har ta zama dole kai rantse, to ka rantse da Allah. Ba a san mutum ma ya yawaita rantsuwa, sai inda rantsuwar ta zama to dole sai ka yi ta. To in ko za ka rantse, ka rantse da Allah. An fahimta? Ka ce wallahi ko tallahi ko billahi, ko kuma ka rantse da wani suna daga cikin sunayen Allah wanda shi ya kira kanshi da wa'innan sunayen, ko kuma da wata siffa daga cikin siffofinsa da ya siffanta kansa da shi. Amma ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da Ka'aba, ba a rantsuwa da masallaci, ba a rantsuwa da kabari, ba a rantsuwa da shehu, ba a rantsuwa da gemun wani ko kuma rawanin wani ko kabarin wani. Duk wanda ya rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, ya yi shirka. Haka ya zo a cikin hadisi ingantacce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci, mutum ya kiyaye rantsuwarsa. In za ka rantse, ka rantse da Allah. To kuma daga cikin abubuwan da malami mana nasiha akan mutum ya kiyaye shine rantsuwar saki. Rantsuwar saki shine mutum ya rantse akan cewa yayi rantsuwa, ya kulla rantsuwar cewa idan kaza ba haka ba ne, to matar shi ta gida ta saku. To kuma me hukunci wannan? Idan maganan ta je gaban masu hukunci, ana ladabtar da shi, sannan kuma ana zartar masa da wannan, domin ya zama to izina ga wasu gaba. Haka ana son musulmi ya kiyaye rantsuwa. Duk abin da za ka yi, ka kiyaye, kar ka zama to komai sai ka rantse. Duk da rantsuwa kala uku ne. Akwai al-yamin al-laghaw, akwai rantsuwa na lagawi, akwai yamin al-munaqada, akwai yamin al-ghamus. Wannan duka rantsuwa ne da ake so kai kashi uku. Rantsuwa kashi ta farko ita ce yamin al-laghawi, ita ce wanda yawanci irin cikin maganganun ya sassun maganganun da muke jijjefa, mutum yana rantsuwa ko mutum ya rantse. Misali yanzu sai malam ya fito nan ya tambaye ni ina Usman, Sai in ce wallahi Usman yana cikin wancan ofis ɗin, saboda a zato na da ya tashi a nan can ofis ɗin na gani. To wannan rantsuwan da ne da aka je sai aka ai Usman kuma ba wannan ofis ɗin yake ba, ya tafi wancan ofis ɗin. Amma ni ga dukkan zato na da na yake da shi wancan ofis ya tafi. To wannan ita kira yamin al-laghwi. Wannan Allah baya kama mutum da laifi akai, ma'fuun anhi, ana yafewa akai, amma shi ma ana son mutum ya dinga kiyayewa akan yawan yin rantsuwa. An fahimta ko? La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman. Har zuwa ƙarshen aya Allah subhanahu wa ta'ala maka ce wani wahfazu aymanakum, ko ku kiyaye rantsuwar ku da kuke yi. Amma ita wannan rantsuwar Allah bai kama. Wace rantsuwa ce wacce ake mata kafara? Ita ce rantsuwa al-munaqada, ita ce rantsuwar da mutum ya ƙudurta cewa ba zai ba, ya rantse ba zai yi ba, daga baya sai aka zo aka masa nasiha, ko shi ya gano alkhairin yin wannan abin da ya ce ba zai ba. Kamar mutum ya rantse cewa ba zai ƙara yin zumunci da wani ba daga cikin mutanen zumuncinsa, ko ya rantse ba zai wani aiki wani ke na alkhairi ba, daga baya sai ya yi idraki, ya gane cewa aikata aikin na alkhairi shi ya fi masa alheri a gare shi, to saka sai ya warware wannan rantsuwan da yi kafara. Kafara na azumi guda 3, ko kuma mene, ko ƴan tabawa, ko kuma ce da miskinai guda 10. Ina fata an fahimci da kyau. To wannan rantsuwa kenan da ake mata kafara. Rantsuwar da mutum ya rantse ba zai aikata wani abu ba, ko kuma ya rantse wallahi sai ya aikata wani abu, sai aka zo aka masa nasiha, kamar tsakanin miji da mata, ta rantse da Allah cewa ba ta ƙara koma gidan shi ko wani abu, sai aka mata nasiha ta idrakin ta cigaba da zama a gidan mijinta domin kula da ƴaƴanta, shi ya fi alkhairi ta tafi ta je wani abu. Matuƙar in dai ba gaba ɗaya babu alkhairi a cikin zaman shi ba ne, to in ta yi idrakin haka kuma ta dawo ta haƙura, to akwai kafara ko wani abu, ko wani abu makamancin haka. Ina fata an fahimci da kyau. Ko shi namiji ya wani abu haka. To mecece rantsuwa ta uku da muka ce yaminul alghamus? Ita wannan ba kafara a kanta, domin kafara baya kankare ta. In Allah ya ga dama mutum hukunci ita hukuncin da shine mutum ya je ta istighfari, in Allah ya ga dama ya gafarta maka, in kuma Allah ya ga dama sai ya azabtar da kai. Ita ce yamin al-ghamus, mutumin da ya rantse akan abin da ya san ƙarya ne, ya tabbatar ƙarya ne, amma don neman abin duniya sai ya je ya rantsuwa akan wannan abin cewa eh haka ne, alhali ba haka ba ne, ko kuma ya rantsuwa akan ba haka ba ne alhali haka ne. Ya isa sharri, ya isa sharri irin mutanen da suke zama a wuraren da ake shari'a, waɗanda su ba su da wani aiki sai dai su zo idan kana da wani kes, su ka saye su, ka biya su kuɗi, su shiga kotu su ba da shaida na ƙarya. To su suna nan akwai su fa. To wannan rantsuwan irin ta ake kira yaminul ghamus, ko kuma kowa ba a kotu ba, kai yanzu nan ka zo ka rantse akan abin da ka san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ka zo kuma ka hakikance ka rantse akan Allah, ka rantse da Allah akan cewa eh wannan amma ka wannan ita rantsuwar zunubin ta ya fi ƙarfin a mata kafara, kafara bai warware wannan zunubin. Amma idan Allah subhanahu wataala ya soka da rahama, in ka tuba, Allah subhanahu wataala yana iya karɓar tubanka kuma ya fi maka idan mutum ya bari. Ina yanzu makaranta shakkar tuba ko haka sai mutum ya kiyaye shi ne mana cewa aiman talaqi wa intiharil muslim. Daga cikin abubuwan da ake son ka kiyaye harshenka shine akwai wulaƙanta musulmai, wulaƙanta yi wa musulmi tsawa, wa ihanatihi, da wulaƙanta shi a cikin mutane. Mutum ɗan uwanka musulmi ka ɗauke shi ka wulaƙanta shi, ka ɗauke shi ba bakin komai ba. Wannan ana son mutum ya yi ya kiyaye. Wa sabbihi, da zagin musulmi. Ana son duk mutum ya ƙoƙari ya kiyaye harshen shi daga zagi. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min sibabul muslim fusuq, ko zagin musulmi fasikanci ne, wa qitalu kufrun, ya kassa kuma kafirci ne. Zaka wajibi ne mai kiyaye harshen mu daga wa'annan abubuwa. Sai ce wa takhwifihi, da tsorata musulmi, da bashi tsoro fi ghairi haƙƙin shar'i, ba tare da wani haƙƙi na shari'a da ta ce a tsoratar da shi akan wani abu ba. Sannan malam ya ƙara cewa wa yajibu alaihi, yana wajaba a gare shi. Yanzu kaga malam yana mana magana akan abubuwan da suke gaban ka ne ka kiyaye su. Yanzu ya maka magana baccin ya ce ka tuba zuwa ga Allah tun kaza da kaza da kaza, sai fara maka to yanzu wajibi ne ka sani ka kiyaye harshen ka daga dukkan abin da ke muharrama, duk abin da ke girbe girbe harshe.
Na ƙarya da giba, annamimanci da sauransu, duk kai ƙoƙari ka rufe harshenka, ka kama harshenka daga irin wayannan abubuwan. Wa yajibu kuma alaihi, sannan kuma wajibi ne a gare shi, shi baligi, hifdhu basarihi, ya kiyaye ganinsa, kallon abin da kake da idonka ka kiyaye, domin duk waɗannan gaban da aka ce kiyaye su, za a tambaye ka ran tashi alƙiyama, za a maka hukunci akan su ran tashi alƙiyama. Ina fata an fahimci da kyau. Musamman shi harshe, in ai tambaya da ma shi harshe ya saba ƙarya, da zaran zai tashi zai ƙarya, sai Allah subhanahu wataala sai a rufe bakin, a hana shi magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗi. Za a rufe bakunan su, sannan hannayensu da ƙafafuwansu za su ba da shaida akan abin da ka aikata da su. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To ka kiyaye ganinka anin nazar ila haram, daga kallo zuwa ga haram, da dukkan wani abu nau'i na haram. Kallon matar da take ba taka ba, ba muharramarka ba, wanda ke ajnabiya, ka kura mata ido kana kallon dukkan irin yadda siffanta yake, yadda jikinta yake kaɗa idan tana tafiya, wannan duka haramun ne. Ko kuma kallo na wani abu a cikin mujalla, ko a jikin TV, ko a jikin wayarka, ko a jikin laptop ɗinka, ko kuma kwamfuta ɗinka ta hanyar intanet, ka kalla duk abin da yake na tsiraici ne ko wani abu da yake na haramun ne, to wajibi ne ka kare kan idonka daga kan wa'innan Allah. Ina fata an fahimci da kyau. Sai malaka cewa wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nazaratin tu'zi. Haka nan ka kiyaye idonka, bai halatta a gare shi musulmi baligi ya dinga kallon musulmi ko ya yi ma musulmi ɗan uwan shi wani kallon da zai cutar da shi, kallon da zai razanar da shi, ko kallon da zai ji cewa shi an kaskantar da shi, shi ba kowa ba ne, kallon da zai ji cewa an wulaƙanta shi, kallon da zai ji cewa wannan akwai raini a ciki. To wajibi ne ka kiyaye idonka daga musulmi irin wa'innan abubuwan. Sai ce illa an yakuna fasikan, sai dai in shi wannan musulmin fasikin mutum, ba ka iya masa wa'azi ba, kuma ka iya tsayar da hukunci a kansa, kamar yadda hadisi ne gaya mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu mene bi lisani bi yadihi. Wanda ya ga mummuna aiki ana aikatawa, ya hana, ya canza wannan abun da hannunsa. Wanda za su iya canza wannan abun da hannunsa su ne masu iko, su ne masu hukunci, hukuma. Idan kai ba hukuma ba ne, fa bilisani. An fahimta ko? Mutum ya ƙoƙari ya yi da wa'azi, ya yi nasiha. To idan har nasiha ta kai ga mutum ya kai ga fasikancin shi ba zai ji nasiha ba, to mutum ya kyamaci wannan abin, amma kada ya zauna a inda ake yi. Shine aka ce to wannan kallon da aka ce kada ka musulmi, sai dai in fasiki ne, idan ya zo kana iya banka masa harara, wani makamancin kallon da za ka nuna, za a nuna masa cewa nan wurin ba wurin shi ba ne, zai ji an kyaye shi ko an kyamace shi. To shi ma din su malaki cewa fa yajibu hijranu, wajibi ne a ƙaurace masa, kada a zauna da shi, matuƙar ba za a iya masa nasiha ya ji ba, sannan kuma ba masu hukunci ba su kawo kan shi da za su iya hukunci ba. To kada, amma ya kamata a ƙaurace masa, a daina mu'amala da shi, a daina abokantaka da shi, a daina janyo shi a cikin mitin, domin ya gane cewa abin nan da yake yi na fasikancin da har ya bayyana a fili, ina fata an fahimci da kyau, to wannan abin ake kyamata, ƙila ya zama izina a gare shi ya bari domin ya shigo cikin al'umma. Ina fata an fahimci da kyau. Sai malam ce kuma wayajibu alaihi, haka nan wajibi ne akan shi baligi hifzi jami'i jawari. Kai malam ya fara lissafo maka baki, ya lissafo maka ido, kai sai ya ce maka kai ba ma nan ba, jami'i jawarihi, dukkan gabansa mutum ya kiyaye. Na farko mutum ya kiyaye kunnensa daga jin gulma, annamimanci, ko jin abin da suke na haramun ne, sauraron maganganu na batsa, sauraron abubuwan da suke za su kawo Mutum fushin Allah, to mutum ya kiyaye kunnensa daga wani abu, domin kunne shi ma gaba ne daga cikin gaban da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta maka. Sannan mutum ya kiyaye hancin shi daga shakan abin da bai, daga shinshinan abin da ba halaliyarsa ba ne. Mutum ya kiyaye idansa daga ganin abin da ke haramun ne a kansa. Ni bayani a kansa. Mutum ya kiyaye harshensa daga faɗi, furtawa da kuma shaida abin da yake ba shine daidai ba. Sannan mutum ya kiyaye cikinsa daga cin haram. Kakka zuba ma cikinka haram, domin wanda ke cin haram ya kusa da ya shiga wutan Allah idan bai tuba ba. Ina fata kan shiga hadisi na ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin, akwai ya zo a cikin hadisin Imam Nawawi, wanda ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zakara rajulan, ya ambata wani mutumin da asha asa aghbar, mutum ne wanda ke mai gizo, ga kura ga datti a tattare da shi, wanda ke mai tsananin tafiya ne, mutum matafiyi ne, tsawon tafiya ya sa kura na sahara da sauransu suka abin nan. Kaga matafiyi yana cikin waɗanda idan ya yi addu'a mene yana mene yana karɓar addu'a. To amma fushi kuma kuji amma shi yana cikin wani abu ya, amma yana ɗaga hannu yana roƙon Allah, Allah ka bani kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka kare ni kaza. Sai Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta yaya Allah zai ansa masa wannan addu'a? Allah bai taɓa amsa masa dukkan addu'o'insa ba wannan mutum, duk da gashi yana cikin yanayin da Allah zai tausaya masa, ga talauci, ga wahala, ga kuma tafiya, amma ko kowa roƙi Allah, ba ruwan Allah da ibadarsa, ba ruwan Allah da ibadarsa ta addu'a ta roƙo. Me yasa? Domin wa mat'amuhu haramun, abin da yake ci a cikinsa yake sa a cikinsa haramun, wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha haramun, wa malbasuhu haramun, tufafin da yake sa a jikinsa daga haramun aka samo kuɗin da aka sai haram, aka sai wannan tufafin, ko kuma aka samo tufafin daga haramun. Kai ba ma gaba shi gaba ɗaya ghuzziya bil haram, tun farkon rayuwarsa ma da haramun aka ciyar da shi. To kaga haram hanya ce, cin haram abu ne da ke hana mutum ya samu kusanci da Ubangiji har Allah ya kalle shi ya karɓi addu'arsa. Da haka dole sai mutum ya kare wannan cikin nashi daga cin haram. Sannan sai mutum ya kare kuma farjinsa daga aikata zina ko luwaɗi ko maɗigo. So kuma dole mutum ya kiyaye ƙafansa daga kai ƙafan nan ka taka ta zuwa ga inda Allah ya haramta a ci. Wayannan daga cikin abin na faɗi wanda ƙarancin ilimi da kuma da abin da ku za ku iya halarsuwa da abin da wasu malamai sai faɗo mana daga cikin abin da cikin gaban jikin mutum, to wajibi ne ka kiyaye su gwargwadon iko, ka ji tsoron Allah akan su. Sune fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah akan wa'annan gaban da Allah ya ba ku, domin ni'ima ce a gare ku. Gode ma Allah, sannan ku bauta ma Allah da wa'annan gaban. Kar ku zo ku ɗauke su ku kai su inda Allah bai so, ko ku aikata abin da Allah ya hada da wannan abubuwa. Wajibi ne baligi ya kiyaye dukan gabansa. Wala yahillu lahu, okay, mastata'a, ko ya ce iya gurgudu. To sannan kuma idan ya kiyaye wa'annan abubuwan nan, da abubuwan da muka faɗi ɗin nan, mutum ya kamata ya kiyaye abubuwan da suke muharramai, wanda ake son baligi ya kiyaye, da hannunsa kada yayi, da bakinsa kada yayi, da idansa kada yayi, da sauran gabansa kada yayi. To sauran kuma abubuwan da suke ake son mutum ya ƙoƙari ya samu ya aikata, shine yake cewa abu yana cikin abubuwan da suke kuma wajaba a gare shi, shine an ya menene, an yuhibba lillah, yayi so domin Allah. In za ka so wani, ka so don Allah. Duk wanda za ka so shi, ka so shi don Allah. Ko mace ce za ka aura, ka ji kana son ta, to sai ka bincika ka je gidansu, gidansu ana son Allah, ana son manzon Allah, ana bin Allah, ana bin manzon Allah. Ita ma tana bin Allah, tana gurgudun bin tarbiyyar da iyaye suka koya mata na bin Allah da manzansa, sai ka so ta saboda haka. Sannan sai wasu abubuwa kuma wanda suke na cikinta da sauransu su ƙara maka gishiri da mando a cikin da manda a cikin soyayyarta. Idan za ka so mutum, ka so shi don Allah. In za ka ƙi shi, ka ƙi shi don Allah.
Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi cewa wanda ya so don Allah, kuma wanda ya ƙi don Allah, wanda ya ba da don Allah, kuma wanda ya amsa don Allah, ko kuma wanda ya aurar kuma don Allah, to fa mutum ya samu ɗanɗano na imani. Ina fata an fahimci ko. Kuma duk wanda ka so shi ba don Allah ba, ran tashi alƙiyama wannan soyayya da ta haɗa ku, in dai ba ta hanyar Allah ba ne, ran tashi alƙiyama za ku tashi kuna gaba da juna. Sai wanda suka haɗu da soyayya domin Allah. Al-akhillau ba'duhum yawma idhin li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Ko ba ka Allah ce ba ne? Masoyan juna, madaɗan juna, ranar tashi alƙiyama za su tashi suna masu gaba da junansu, suna masu ƙiyayya. Aduwwun illa almuttaqin, sai dai wanda suke takawa a cikin soyayyarsu, suka so juna domin Allah, suka kulla abokantakar su don Allah. In ma abokantakan za ta rabu, za ta rabu ne domin Allah, domin an ƙibin Allah kuma aina sai an ki bari, to na rabu da kai, kaga na rabu da shi don Allah kenan. Ana fata fa shi wajibi ne ka so mutum don Allah. Duk wanda ke son Allah ka so shi. Sannan wa yabghada lahu, wa yabghada lahu, ka ƙi domin Allah. Wa yarda lahu, kuma in ka tashi yarda da abu, ko ka tashi yarda da mutum, ko in ka tashi yarda akan komai, ka yarda ne domin Allah. Wa yaghdaba lahu, kuma kai fushi domin Allah. In ka tashi yin fushi, kada kai fushi saboda kai an taba ka. Ni ka san ko ni waye, ni akwai shirgin da ke taba ni ne in haƙura. A'a, kai ba kowa ba ne. Domin da an sa mala'ika guda ɗaya ya zunguro ta jijiya guda ɗaya a jiki, a nan a wuyanka, a cikin abin, shi kenan za ka san cewa kai ba kowa ba ne. Sai an kama ka, sai an juyar da kai, sai an yi komai da kai, kai ba kowa ba ne. Zaka in za ka yi fushi, kai fushi a lokacin da aka taɓa Allah, a lokacin da aka saba ma Allah. Na fata ka ce lokacin da ake ƙoƙarin danna haƙƙin mai haƙƙi, kana iya fitar da fushinka domin ka neman ma mai haƙƙi haƙƙinsa. Kana iya fitar da fushinka domin ana saba ma Allah, kuma a lokacin kana da ikon da za ka iya yin fushi kuma ka hana saba ma Allah. Amma in ba haka ba, duk abin da aka yi maka, ɗan uwa, ka yi haƙuri. Shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya nemi wasu cin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ausini, kamun wasiya, sai ka ce la taghdab. Ya ƙara maimaita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la taghdab har sau uku. Sahabi ya ce wallahi da zan ci gaba da maimaita cewa manzon Allah wasiya, manzon Allah ba zai gushe yana ce min kakkai fushi ba, domin duk sharri, mafi yawan sharri yana biyo bayan fushi ne. Masifa da bala'i da sharri yana biyo bayan fushi ne. Fushi ke sa wani ya kashe wani. Fushi ke sa wani ya yanke alaƙa da zumunci da Allah ya ce kada a yanke. Fushi ke sa miji ya saki mata. Ina fata miki, duk da akwai wanda za ka iya za a fassara cewa eh, akwai ya cancanci, eh, ta cancanci, eh, wannan fasikancin ya kamata a rabu da ita. Amma yawanci sakin auren da ake yi daga baya a zuwa ina dama, me ke haifar da shi? Fushi ne. Mace ta tsaya ta ce in ka haifi cikin uwarka da uwanka sai ka sake ni, me ya haifar da shi? Fushi ne. Fushi ke ta da yaƙi tsakanin wannan unguwar da wannan unguwar. Fushi ke ta da yaƙi tsakanin wannan hukuma da wannan hukuma. Ina fata an fahimci da kyau. Za ka fushi, ƙoƙari kake ka kiyaye fushi. Ɗan uwa, kai ba bakin kowa ba ne. Duk sanda ka ji an ɓata maka rai, ka sa ma ranka cewa dama dole a rayuwa sai an ɓata min, ni ma yana ɓata min. In an ɓata min a lokacin da nake da ikon yin fushin kuma zan iya ɗaukar mataki, to in haƙura don Allah, to a lokacin da nake da ladan yin haƙuri. Ina fata an fahimci da kyau. Ba wai sai lokacin da ka ga baka da iko ba, in ka tara fushin ma ubanka za a ci, astaghfirullah alazim. Ina fata an fahimci. Dan akwai sanda in ka miƙe ma kai ka san wahala za ka sha, ba za ka ci riba ba. To wannan lokacin tun sanda mutane sun ce kai haƙuri wani, ana ta baka haƙuri. Ka san akwai wallahi wani in ka fara aka fara fitina da shi, ta ce mai Allah shi ba abin da za ka ce mai ya haƙura. To irin wannan babu alheri, a kiyaye kai daga irin wannan fushin. Wannan ba burgewa ba ne. Burgewa shine a lokacin da kake cikin fushin ka iya mallakar kanka a lokacin da kake cikin fushi.
Mumini shine wanda ke iya mallakan kansa a lokacin da ke cikin fushi. Ba zai tsine ba, ba zai ɗeba albarka ba, ba zai faɗi mummunar magana ba, zai kama harshen shi kuma zai kama bakin shi, zai kama hannun shi a lokacin da ke cikin fushi. Wanda ya iya mallakan kansa shi ake kira mumini. Ina fata an fahimci da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko kiyaye. Saboda ka yi fushi domin Allah, sannan wa ya'muru bil ma'ruf, ka yi horo da abu mai kyau. Horo da abu mai kyau shine duk inda kaga mutane ka umurce su da aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurta aikata. Inda kaga mutane sun yi talalafiya da zumuncin su, ka musu nasiha, ka wa'azar da su, su kannanka ne kai ba ku sadar da zumunci wurin su gogo ɗin nan da wace kaza da kaza, ka musu nasiha su yi wannan abubuwa. Lokacin da kaga wani yana fushi da uban shi, ka nuna masa cewa wannan masifa kake ciki, halaka kake ciki. Lokacin da wani ɗan uwa da ɗan uwa yake cikin fushi, suke cikin rashin jituwa, ka musu nasiha, ka musu umarni, ka musu umarni da mai kyau, shine ka musu ka ƙoƙarin daidaita su, ka nuna musu wannan abin da kuke na gaba ba shi ba ne abin da Allah ke so, wato haɗuwanku da kuma abokantakanku shine Allah subhanahu wataala yake so. Saka horo abu mai kyau, wani mutum ya tashi ya sallah akan lokaci, matarka tashi hore ta, ka hore matarka ta tashi ya sallah akan lokaci, ka hore matarka akan rashin sakin bakinta a kowane lokaci, ita ma kama fushinta. Duka ƴaƴanka ka hore su da yin sallah, ka hore su da yin sadaka, ka hore su da yin riƙe amana da kuma faɗin gaskiya. Duk wannan na cikin umarni da abu mai kyau. Ina fata an fahimci kyau. Yin taimakekeniya tsakanin musulmai, ka horo ka mutane umarni da yin taimakekeniya, ko dan wani cooperative ne mu haɗa imu da muke imu imu haka muna ɗan haɗa wani cooperative. In wani a cikin mu yana cikin matsatsi na rashin lafiya, ga talauci, kuma bai iya zuwa ya nemi magani, mu haɗu gaba ɗaya mu dinga jin cewa ai mu ne wannan abin ya same mu. Mu haɗa ulfa tsakanin ƴan uwantaka da haɗuwan kai tsakanin musulmi, kai umarni da haka, sannan kai hani ga mummunan aiki. Idan ka ga abin da ake bai saba abin da yake ya saba ma shari'a, kai ƙoƙari ka hana iya gurgurdan abin da zaka iya yi. To malam ke cewa wa yahrimu alaihi al-kadhibu, sannan kuma ƙarya tana haramta akan ga shi baligi. Ya ke cikin lissafo abubuwan da suke haramu akan baligi, ya ce ƙarya tana haramta domin ƙarya abu ce da ke haramun, Allah ya haramta, inna Allah baya son masu ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi, manzo Allah cikin hadisi ya ce bawa ba zai gushe yana mai ƙarya ba kuma yana kirda da ƙarya face sai an rubuta shi a wurin Allah cewa wani maƙaryaci ne. Yana daga cikin masifan ƙarya. Saka mutum ya ƙoƙari ya kiyaye duk abin da zai faɗi, ya faɗi gaskiya. Ƙarya haramun ce. Wal ghiba, da giba shine gulma. Na fata ta kyau. Gulma tana, giba tana da matuƙar masifa da bala'i. Ina fata ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunu khayran minhunna wa la qaumun ba ala ramomin ne. To ƙarshen da Allah ake cewa wala yaqtab ba'dukum ba'da, kada wasu sashi ku zauna suna yin gulman sashi. Ahibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Allah subhanahu wa ta'ala ce ɗayan ku zai so ya zauna ya yanka a dinga yanka mai naman ɗan uwan shi a baki, abin nan ɗanye ana ba shi yana ci. Fakarihtumuhu, kuka kyamace wani abu, to tunda kuka kyamace shi to ku ci cikin mu, domin gulma yana daidai da kana cin naman ɗan uwanka ɗanye ne. Ina fata an fahimci da kyau. Sahabbai sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ɗayan mu zai kasance yana da wani laifi, idan muka kasance muna faɗin laifinsa amma baya nan, abin da yake aikata na kuskure. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan abin da yake aikata laifinsa ne ko baya wurin, to ku yi gulmansa, ko kuma ba laifinsa ba ne to kuma masa kage. Hukuncin kage kuma a cikin musulunci in ya taɓa buhutan shi ne za a za mutum ne bulala 80. Saka a ƙoƙari a kiyaye gulma. Shi ma gulma yana haɗa husuma tsakanin wannan al'umma da wannan al'umma, ko tsakanin miji da mata ma, tsakanin masoyi da masoyi, tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin unguwa da unguwa, duk gulma da annamimanci suna. Saka sai ce ya kiyaye wa gibatu wan namimatu. Shi gulma Da annamimanci bambancin su shine, shi gulma shine ka dinga ambatan mutum da wani abu da yake aikatawa, wanda kuma wannan laifin nashi ɓoyayyen laifi ne, da zai ji kana ambata wannan abu don shi ba zai zo ba. To wannan shine gulma. Shi kuma annamimanci shine ka ɗauki maganar wane, ka ɗauki maganar Mr. A ka kai ma Mr. B domin ɓata Mr. A a wurin Mr. B. Sannan ka ɗauko maganar Mr. B ka kai ma Mr. A domin ɓata Mr. B a wajen Mr. A. Sai ka ɓata wannan, ka zo wurin wannan ka ɓata wannan, ka zo wurin wannan ka ɓata wannan, sai ka haɗa su gaba da ƙiyayya. Wannan shine annamimanci, kuma mai wannan aikin ba zai shiga aljanna ba. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wal ghibatu wan namimatu wal kibru, da girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ke da girman kai, ko da ƙwayar zarra ne, to ba zai shiga aljanna ba. Saka ƙoƙari a kiyaye a girman kai. Girman kai shine raina mutane, in amsa ga gaskiya, a gaya ma gaskiya, saboda kana tunanin wanda ya gaya ma gaskiyan bai kai ka ba, sai ka ki amsan gaskiyan, ka raina mutane. To shine ake nufi da girman kai. Sai dai sai ce wal ujub, da jiji da kai, ka dinga jin kai kafiwa ne, ai ni na fi kowa. Mutum ya dinga ganin cewa, kuma Allah subhanahu wataala ya hana wala tamshi fil ardi maraha, kada ka tafi a doron ƙasa kana mai alfahari, kana mai ji da cewa eh kamar ma kai kafi kowa ne. Innaka la takhrika al-ardha wa lan tabluqa al-jibala tula. Duk girman kanka, duk jijiwa, duk jiji da kanka, ba za ka iya huda ƙasa ba idan ka taka ta, ko ba ka ba ne? Sannan kuma duk tsawon ka za ka iya tsawon dutse ne? Duk girman ka za ka iya girman dutse ne? Za ka iya kai shi ba. Saka ba da kyau, Allah ya hana. Sai ya ce wariya, da yin riya, wa sum'atu, da kuma yin sum'a. Me bambancin riya da sum'a? Shi riya ka yi aiki na ibada don mutane su gani su yaba su ce ka iya ko kana yi, shine riya, don a gani a ce eh wane yana yi. An fahimta? Shi kuma sum'a shine ka yi aiki na ibada, sadaka ne ko wani abu ne dai, amma ba za ka tashi badawa ba sai a lokacin da mutane za su ji cewa ka ba da. An fahimta ko? A lokacin ma da mutane ba za a samu labarin ka ba da ba, za ka ba da sadakan ba. Sai za ka ba da sadaka ne sai a lokacin da za a faɗa ce wane ne ya ba da, don mutane su ji eh kana badawan don a yaba maka kana yi. To wannan shine sum'a, yin ibada don mutane su ji, ibada ta sadaka ko ta wani abu ko na kyauta. Shi riya kuma ibada ce ta nunarwa mutum ya gani, to kuma riya shirka ce, ƙaramar shirka ne. Ina fata an fahimci da kyau. Sai mun ƙoƙari mun kiyaye shiryen nan. Abin da yasa ko na wuce ta saboda babin cikin tauhidi malamai sun mana bayanin riya, ko chief imam da ya mana bayani kwanakin baya mana bayani akan riya. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani akan saboda tsananin ɓoyewar ta riya, yadda yake kai za ka yi ibada kana ganin ba riya ba ne, amma ka shigar da riya baka sani ba. Ina fata an fahimci kyau. Ta fi ɓoyewa sama da baƙin tururuwa, tururuwa baƙa da take tafiya a cikin duhun dare kuma akan baƙin dutse. Za ta ganu? Za ta ganu? Dan ba riƙe za ta ganu? Yadda ba ta ganu ba, to haka riya take ɓoyewa a cikin ayyukanka idan baka sani ba. Haka sai mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. Ina fata an fahimci kyau. Sum'a. Sai malai ce wal hasad, kada mu kiyaye kanmu da hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa hasada tana cinye ayyukan alkhairi kamar yadda wuta take cin kirare. Ku kiyaye kanku daga yin hasada. Allah ya ba mu iko kiyaye hasada. Hasada kuma ita ce mutum ka dinga burin gushewar ni'imar da Allah ya yi wani. An fahimta ko? Ita kuma kashi uku ce. Akwai sanda mutum zai burin cewa wannan ni'imar da wani Allah ya bashi ta gushe, ya zamanto ta fita a hannunsa, ya zai ta zawo wurina. Wannan hasada ce. An fahimta? Ba wai ina burin nima in sami irin wannan ni'imar in dinga irin abin da wani ke yi ba, ita wannan matsayinta daban. Amma ina burin wannan ni'imar da ka samu ya zamanto yanzu ba kai ne kake da ita ba, ta gushe a cikin ta. Wannan hasada ce. Wacce tafi wanda tafi masifa ita ce wacce na san ni ba zan iya kaiwa ga wancan matsayin da ka kai ba, Amma ina fatan, ina burin, ina bin duk yadda za a yi, saboda ina jin haushin ya aka Allah ya kai ka wannan wurin, kai ma ka rasa wannan abu, ko da ni ba zan samu ba. Wanda da yawa mun faɗa cikin wani abu. Za ka sai ni ƙoƙari mun kiyaye riya. Sai wal hasad, hasada ko ni magana hasada, wal bughd, da ƙeta, mugunta ga musulmi, wa ka kiyaye, wa ru'yatul fadl ala al ghayr, da nuna cewa kai ka fi ko wani, kana nuna cewa kai you are better than others, kai da kanka kana jin haka. Wannan yana da alaƙa, wannan yana da kalmacece da al'ujub. Saka mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. Sannan sai aka ce wal lam wal hamzu. Hamzu shine yin kamar gulma da baki, irin ya fice da hannu, kana ya fice, kana nuna mutum, kana gulman shi, kana ya wuce, sannan kana nuna shi da hannu. Lamzu kuma da baki ake shi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wailul likulli humazatin lumaza. To sai ta haramun ne mai aiki aikata wannan. Duk wani aiki da kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wailun akan shi, to fa ba ƙaramin zunubi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Mutum ya ƙoƙari gaggawan tuba idan ka taka, kuma in aikin ka ne, ƙoƙarin tuba ka bari, domin wailun ɗin nan wuri ne ko wanda yake na ƙarƙashin wutar jahannama, ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wani kwararo ne, wani rami ne da ke ƙasan wutar jahannama, wanda ita kanta jahannaman tana kawo ƙara, tana kuka zuwa wurin Ubangiji cewa a cire wailun a cikinta domin ya ƙona ta. A duba ko girman wutar jahannama da zafinta da take ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan wutar da kuke gani ta duniya yanki ɗaya ne bisa yanki 70 na wutar jahannama. To ka duba inda wannan wutar ne, a ce idan mai zuga ya zo ya zuga wuta ta yi jaja, wanda a ce tura hannunka a ciki, ya zaka iya? To duk zafin tafi bai kai zafin kashi ɗaya ce bisa 70 na wutar jahannama. Kuma jahannaman nan tana da girma, wanda hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da jahannaman nan ran tashi alƙiyama, inda Allah ce waji'a wa za a rabbuka wal malaku saffa saffa, ko waji'a yawma idhin ne bi jahannama, ran za a zo da jahannama. To a ranar ya za a zo da jahannama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikin hadisi cewa za a zo da jahannama, a kewaye da ita akwai wasu sarku, zimam, sarka guda 70,000 ne. Kowace sarƙa guda ɗaya mala'ika 70,000 ne suke iya ɗaukan wannan sarƙa. To mala'ika 70,000 ne so 70,000 za su zo da jahannama, kuma suna janta, tana jansu, tana kumagi, tana kurari. To duk girman wannan jahannaman da kuma zafinta da take da shi ɗin nan, a ce akwai wani abu a ciki, a cikinta ita ma jahannaman tana kuka, tana kawo ƙara wurin Allah a cire wannan abu a cikin ta yana ƙona ta. To kai wannan laifin da kake, an ce a cikin shi za a saka wancan wurin. Ya kamata mu hankalta, mu dinga yawaita tuba akan zunuban da muke yi. So haka wal abas, yawan wasanni, ba a san musulmi ya zama mai yawan wasa da wargi, wa sukhriya, da ba'a, kana izgilanci ga musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Yanzu karanta mana aya, la yaskhar qaumun min qaumin, kada ka dinga, kada wasu mutane, kada al'umma, wasu al'umma su dinga yin izgilanci ga wasu. Sannan wata rana wanda kake mai izgilancin nan, kake ganin shi ba kowa ba, shi ya dawo kuma shi Allah ya daura shi akan ka, ya zama shine wanda ya fi ka. To shi yasa aka ce ba ban shi kada kai. Wazina, da zina, ita zinan ma ba kusancinta ma Allah ya hana. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan wa kana wa sa'a sabila. Allah ya ce kada ku zina, kada ku kusanci ma zinan. So haka abin da duk zai kusantar da kai ga zina, shi ma haramun ne ka je wannan abu. Chatting a waya wanda zai kusantar da kai ga zina, dole ka kiyaye shi. Chatting da wata mace a waya wanda zai haifar da ku haɗu ku je ku zina, haramun ne wannan chatting ɗin. Ina ga ne wannan yaran zai fi fito a fili, zai fi za ku gane ko, domin abin da yawa ake ciki ne. Kallo a wayarka wanda zai erosin ɗin sha'awarka, kuma gashi zai haifar da kai ka je ka nemi na banza a waje, shi ma duk haramun. Kowane iri nan ma ya gano mutum ya kiyaye kallon mene ya yi alaihi hibbu basarihi, ya kiyaye ganinsa ko an nazari ila haram, da kallo ga haram. So haka dole mutum ya kiyaye duk abin da zai kusantar da mutum ga zina. Kallo ne, Kusanta ne, taɓa hannu ne, runguma ne, shafe-shafe ne, maganganu ne wanda suke tada sha'awa, duk haramun ne kaka yi su. Alhaji, kai da matarka da Allah ya hore maka, kuma in matarka ka raina ta, kai ne ka lalata ta. In ka gyara ta, za ka ta fa ta wajen da kake gani ta ma fita ma taka ta. Gyara ta malam, so mata kayan kanshi, so mata mai mai kyau, so mata sabulu mai kyau, so mata kaya masu kyau. Sannan ko bakin cikin da kake tura mata a gida take yaƙunewa, kai ƙoƙari ka dinga sassauta mata. Ina fata ka ci don wata ko kaza za ka dinga mata kullum tana ci, in dai baka kwantar mata da hankali da janyo ta a jiki da nuna mata ita mace, ita mutum ce mai daraja ce, ita mai kima ce, to Alhaji, ba za ta yi kumari ba. Sai kai tiga ta a yaƙu ne, ka ganta ba ta burge ka, sai nawa suke burge ka, kai ka lalata ta. A kowane lokaci za ka iya kanikancinta, za ta iya dawowa ta wajen ita ma abin da take da shi ta gidan, ta wajen shi ma take da shi. Sannan in ta aikin ka je ka bi matan banza a waje, wacce za ka kwanta da ita, maza nawa suka kwanta da ita, mata ko kai kaɗai ce. Haka mu kanmu faɗa. Allah Ubangiji shi da mu baki ɗaya da kuma abin nan tuba daga dukkan zunubai. Sai ya ce wazina wa nazari ila ajnabiyya, kallon mata ta ajnabiyya, mutum ya kura mata ido. Idan an ce kallo na farko ma'afuun anhu ko, eh, shi ma ba wace aka yi kallo na farko ba ka tsaya sai ka tsaya sai ka sissaita, ka sissaita, kawai kawai sai ka buɗe ido sai ka mutu kyakkyawan kallo, sai a ce ai ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi kallo ma'afuwun anhu shine kawai kana cikin hidimanka, ko kana zaune ne, ko kana wucewa, ko kana abin, ko daga idan nan da zaka yi sai ka ci karo da ita, sai ka maza kawar da kai. To shi ne aka ce wannan kallon an yafe maka, amma ba kallon da sai da ka saita kibiya ba, sai da ka ja ta da kyau sannan ka harba kibiya, a wannan ba ma'afuwun anhu ba ne. Ina fata an fahimci. To mutum ya kiyaye, yana cikin abin da aka ce mu kiyaye can farko, ya kiyaye ganin sa. Sannan wa talazzuzun bi kalamiha, da jin daɗin zance da ita, yana jin daɗin maganar ta har tana kwantar mai da zuciya. Alhaji, Allah kiyaye. Wa akalu amwalin nas, da cin dukiyar mutane bi ghairi ibn nafsi, ba tare da san ransu ba. Wannan ba dole sai 'yan siyasa ba, ko kai ne aka ɗaura ka, kai ne wani abin nan, kai ne wani mas'uli akan wata kujera wanda kuma akwai kuɗin mutane da ake haɗa na cooperative, wanda kai ne treasurer ko wani abu akan wani abu, ko kuɗin masallaci ne, kuɗin cooperative ne da ake na societal cooperative ne da ake ciki, ka ɗauki kuɗin su kana ci ba tare da sauransu ba, wanda shi ma haramun ne, ka kiyaye. Duk abin da ka san ba naka ba ne, ka kiyaye shi. Sai ya ce wa akal bi shafa'a, da ci da ceto. Me ci da ceto? Shine mutum yana neman wani abu ko yana neman kwangila, kuma dole sai kai ne zaka kai shi ga inda za a bashi kwangilan nan, sai ka nemi to sai ya baka wani abu sannan zaka bashi, zai samu wannan abu ko wani abu kamar haka. Ina fata an fahimci da kyau. Misali, attestation da ake rubuta, mutum ya zo yana neman aiki, mutum zai je neman aiki ne a wani kamfani ko dai wani daga cikin parastatal na gwamnati ko wani abu haka. To akwai wani organizational body wanda suna da mai kima da darajar da in su suka rubuta maka takardar attestation, ma'ana recommendation letter, cewa sun yi recommending ɗinka, eh, kai mutumin kirki ne, a baka wannan aiki da kake nema in ya yiwu. To wannan recommendation, ina baku misali ne wanda za ku sauka. To wannan recommendation letter nan, sai in zo in sa office na in ce to duk wanda zan rubuta mu recommendation letter sai ya bani 10,000. To wannan 10,000 da nake ansa tana cikin aqal bi shafa'a. An fahimta? Duk wani abu da mutum zaka masa da zai samu, wanda sai ta hanyar ka abin da zai biyo, sannan sai ka sa masa sai ya baka wani abu, to wannan akal bi shafa'a ce. Sannan au biddini, ko kuma ci da addini. Mutum ya kirkiri wani abu cewa akwai gyaran islamiyya ko akwai gyaran masallaci ko akwai gyaran wani abu, yana bin ofisoshin mutane yana ansan kuɗi, alhali in ya zo ba aikin za a yi ba, kuma kila eh an tallata aikin, za a yi aikin, amma shi ma sai ya zamanto ya samu wannan damar yana buga takardar jabu ba na wannan ma'aikatan ba ko na masallacin ko na abin nan ba, shi ma yana zuwa yana anso kuɗi ana bashi yana ci. To wannan akalu biddini kenan, ci da addini. Wa ta'khiru salati an awqatiha, anda nan da mu tsaya shine jinkirta sallah daga lokacin ta, shi ma yana daga cikin babban laifi.
Da ake son mutum yana cikin kaba'ira shine jinkirta sallah akan lokacin ta. Abinda Allah subhanahu wataala ya fi so, an tabi Annabi sallallahu alaihi wasallam me Allah ya fi so, wani aiki Allah ya fi so, shine yin sallah a farkon lokacin ta. Ina fata ku shigo. In dai ba mantuwa ne ta kama ka ko kuma bacci ne ya kama ka ba, shi kuma bacci wanda ke bacci a lokacin ka tashi bacci a lokacin sallan ka kenan in har ai sallah. Amma matuƙar ba haka ba, mutum ya ƙoƙari ya kiyaye da ai lokacin sallah ya shiga, kai sallah a cikin lokacinta a cikin jami'i. Jinkirta sallan ka yi ta akan wani lokaci, to shi ma laifi ne, ana son mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. To irin wannan jinkirta sallar ne Allah subhanahu wataala ya magana a cikin wajen suratul ma'un: wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Shi ne ba ne ya tabbata ga masallata. Shi dai wannan banan da na muku magana, wannan wailul ɗin nan, daga cikin jinsin mutanen da za a jefa su a cikin wannan wailul nan akwai waɗanda suke jinkirta sallah akan lokacinta, alladhina yu'akhiruna salata ala awqatiha, wanda suke jinkirta sallah da kan lokacinta. Ina fata an fahimce kyau. So haka in ba wani babban uzuri ba ne wanda ke kuma karɓaɓɓe ne akan shari'a, mutum ya ƙoƙari da an kira sallah ya ƙoƙari ya alola, ya bar abin da yake yi, ya sallah a cikin lokacinta a cikin jami'i, sannan ya tafi ya je ya ci gaba da abin da yake yi. Wannan shine abin da ya bayyana a gare ni na ƙarancin ilimi da kuma sauran da ƙarancin bincike. Abin da na yi kuskure a cikin Ubangiji Allah shi yafe mana, wanda kuma karanta daidai da ni da ku Allah ya ba mu ladan. Allah mu roƙonka da mu da dukkan muke zaune a nan, kowa da irin buƙatunsa, Allah biya mu kowa buƙatunsa, kowa da irin damuwarsa da matsalolinsa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Ya Allah mu roƙonka su chief imam da suka tafi taro da kuma ibada a can Saudiya, Ubangiji Allah ya dawo mana da su lafiya dukansu, kuma Allah ka karɓi dukkan ibadansu, addu'o'in da suke mana Ubangiji Allah ya karɓa. Ya Allah mu roƙonka a kowanne mu da irin matsalolin shi, Allah ka yaye masa. Allah kai ne mafi sanin damuwa kowa a cikin ya Allah. Allah ka ba ka kama kowa maganin matsalar shi da damuwarsa ya Allah. Allah kai ne mafi sanin dukkan bukatun da muke da su ya Allah, ka biya mana bukatun ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya ya Allah, kuma ka cika ƙasar namu da alkhairi, kuma ka sadar da alkhairi zuwa gare mu, ka shirya da shugabannin mu, ka ɗaura su akan hanya na ƙwarai, ka ba su ikon mana shugabanci irin yadda kake so ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.